To a nan kuma wasu daga cikin al'umma suna ɗaukar akwai wasu abubuwa da aka haramta ga matan aure banda 'yan mata, wanda hakan kan sa mutane yin abin da bai dace ba. Malamin addinin Musuluncin nan a Kano, Malam Lawan Adam Giginyu, ya bayyana cewa a ka'idar addinin Musulunci duk wani abu da ya hau kan matar aure to ya hau kan budurwa da ta balaga.
Eh, ai a ƙa'ida ta shari'a, Malama Abasiya, duk abin da ya hau kan mata aure ya hau kan yarinyar da bata yi aure ba matuƙar ta balaga. Matuƙar ta balaga, to duk abin da ya hau kan mata aure na kula da tsari na Musulunci ya hau kanta. Na farko, dole ta yi sallah akan lokaci, dole ta yi salloli biyar. Sannan na biyu, dolenta idan za ta fita ta yi lulluɓi, ta lulluɓe jikinta, ba za ta fita kasiyatun ariyatun ba, ta fita da shiga wacce za ta zama tana zan ba alamar kintsi a tare da ita. Mai alamar kintsi? Ta fita ba tare da shiga wacce take ta mutunci ba. Da zarar yarinya ta balaga, dole ta lulluɓi, dole ta shiga ta mutunci, dole ta shigar da ba za ta ringa bayyana siffofin jikinta a titi ba. Wannan ma wajibi ne. Kamar yadda aka haramta wa mata aure ta sa turaren da zai ja hankalin maza zuwa gare ta, tunda mata aure ce, to ita a matsayinta na wacce ba ta yi aure ba, wannan haƙƙin bai hau kanta kamar yadda ya hau kan mata aure ba. Amma dai abin da ake so daga gare ta shine lallai ta sa tufa ta rufe jikinta in za ta yi fita, lallai ta yi sallah akan lokaci, lallai ne ta ringa salloli biyar, kuma lokacin al'ada ne kawai ba za ta yi sallah ba. Duk abin da yake kan mata aure na wannan kiyaye shari'a sai ta hau, ya hau kanta.